Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sani mu na sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafin mai suna Ummu Kulsum na marubuciya Safiyatul Kiram. Mai sauraro, idan baka manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda hannu ta sa za ta buɗe motar. "Wait," ta ji ya faɗa. Hakan ya sa ta tsaya ɗin kamar yadda ya buƙata. Ta gaggauta ne su raba jiha don ita kaɗai ta san wane yanayi take riskar kanta a cikin duk sanda suka kaɗaice irin haka. Wani mugun nauyi da kunyarsa take ji fiye da kowane lokaci. Wayarsa ya ciro ya danna numbers ɗin Jawahir. Ringing biyu ta ɗaga. Za ta ɓarke masa da surutun nan nata ya dakatar da ita, ya ce ta fito ta same shi a waje, sannan ya aje wayar. Daga nesa ya hangi fitowarta, ta yi duru-duru tana neman su, sai ya ɗan danna mata hon, sannan ya buɗe motar ya fita. A nan ne muka tsaya, kasance da ni a cikin ci gaban wannan labari. Daidai nan ta iso, sai ya ɗan saka kansa kaɗan ya ce da Kaltum ɗin ta fito. "Waya ina kuka kwana, Kaltum?" Ta tambaye Kaltum ɗin cikin mamaki da kokonto. Sai dai kafin ta ce komai Samir ɗin ya tsaida ta. "Ba a sani ba tambayi, ku wuce mu je." Bata ƙare tambayar ba sai tana mata susa a rai tare da tambayar kanta inda suka je suka kwana, kuma su biyu ba muharraman juna ba, duk da cewa ta yarda da hali da ɗabi'ar yayan nata da ma Kaltuma ɗin. Suna gaba yana biye da su a baya, duk da jama'a na tsaida shi suna gaisawa, duk inda ya wulga sai ya ɗauki hankalin jama'a. Farin jini da kwarjini gare shi, uwa uba yadda yake kyautata wa al'umma ya siya masa soyayyar jama'a mai yawan gaske. A haka suka isa babban falon Yadikko, wanda yalwar gidan da wadatar guraren zama ya sanya babu yawaitar mutane, kusan suna ɗakunansu. "A ina kika samo wannan babe ɗin? Ban santa ba a cikin danginmu," ɗaya daga cikin samarin da ke zaune a falon ya faɗa, abinda kuma kunnuwan Samir suka jiye masa sanda yake shigowa. Idanunsa ya sauka kan yaron wanda aka kira da Muntasir. Sallamarsa ya sa maganar da yake shirin yi ta yanke. Duk suka waiwaya, sannan suka miƙe cikin nuna girmamawa suna masa sani da zuwa kafin su fara gaida shi. Fuskarsa a haɗe tsam ya kalli Jawahir. "Ina Momi?" "A gidan Hajiya Shuwa ta kwana, amma mun yi waya ta ce min ta taho. Duk yadda aka yi ta kusan ƙarasowa." Ido ya limshe kana ya buɗe cikin sakanni da ba za su wuce biyu ba. Haka kawai cikin zuciyarsa jininsa baya son matar, kuma ba zai iya tuna wani laifi da ta taɓa yi masa ba, ko da na kallon banza kuwa. "Ki raka ta wajen Hajiya Ƙarama." "To," ta amsa masa tana yin gaba. Kaltum ta bi bayanta, sai ya tsinci kansa da raka su da ido. Muntasir ya taɓo ɗan uwansa. "Kaga guy ɗin nan, ashe shi ma ya iya kallon mata?" Ɓoyayyar dariyar ciki ya sake. Waye bai son mace dama? Ai su sun fi ƙarfin zuciya da ƙwaƙwalwar kowa, sai dai idan bai samu ba. Bare wannan tawon kufa, kalar fatar ta ta musamman ce. Wallahi ga wani kyau mai sanyin alaji wanda sai ta matso ka kake ganin sa. Duk suka yi sanda ya wayoyo ya dube su, dan kalamansu na ƙarshe sun shiga kunnensa. Bai san me yake taɓa zuciyarsa ba duk sanda suka yi magana irin wannan. Dukkansu ba sa'ansa a cikinsu, don haka ya miƙe ya nufi ɓangaren ɗakin Yadikko don su gaisa. Kafin Daɗi ya ƙaraso ya ji ba su gaisa ɗin ba. Fara'a fal fuskar Hajiya Ƙarama, farin cikin ganin Kaltum ya bayyana sosai. "Lale marhaban da ɗiyata, ina nan ina ta kewarki, dama yanzu nake shirin kiran Saraki na ji can gidan abokin nasa za ku yi ta zama ne, sai Amirin ya ce min matar abokin ce ba ta jin daɗi sosai, kin ɗan tsaya kin taimaka mata ta kintsa gidan." Ita dai murmushi kawai take, kanta a ƙasa tana jinjina yadda Amiru ya iya tsara irin wannan ƙaryar, duk da ta yi mata daidai, don ba ta da kowace amsa da za ta bata. "Bari na je mu ƙarasa fakejin abincin 'yan ɗaurin aure. Ina zuwa, Kaltum," ta faɗa tana juyawa gami da ficewa daga ɗakin. Zuciyarta dai na tantamar labarin da Amiru ya bawa Hajiya Ƙarama kan rashin kwanansa gida, tunda a gabanta ne yake neman shi ma inda suka shiga. Tura batun ta yi saboda ba ta son baiwa shaiɗan ƙofa a kansu. Ta yarda da kowa cikinsu. Sai da ta zauna sosai sannan ta ɗaga kai da niyyar gaida Hajiya Ƙarama. Sai dai gaisuwar ta so makale mata a makogwaro saboda sauka da idanunta suka yi kan wani hoto da ke makale a bangon ɗakin da yake tamkar na Hajiya Ƙarama. Saboda duk sanda tafiya ta kawo su Azare a nan take sauka, idan za ta tafi kuma ta rufe ta bawa Yadikko makullin. Hoto ne ɗauke da taswirar fuskar matar da ke a jikin hoton da ta taho da shi zuwa Azare.
Wanda ta yi masa duban duniya amma ta rasa inda ta yada shi. Gabansa kaɗan wani hoto ne irinsa, tana sanye da atamfa da aka yi mata riga da zani. Ta yane jikinta da mayafin atamfar, wadda ta haska ta ta kuma fidda kyanta sosai. Tattaro kalaman bakinta ta yi tana gaida Hajiya Ƙarama. Amsa mata ta yi tana waiwaya bayanta don duba abin da ya ɗauki hankalin Kaltum ɗin haka. Sai ta ga hotunan da a kullum idan ta kalle su sai ta ji wani abu mai ƙarfi ya motsa mata. Takan ji karyewar zuciya ƙwarai. Har yau zuciyarta ta kasa gasgata abin da aka faɗa akan Raihana. Har yau ta kasa jin nutsuwa da kalaman da aka yi a kanta. Har yau zuciyarta tana gaya mata cewa tana raye. Suna kama ne da Samir? Hajiya Karama ta mata tambayar tana murmushi game da duban fuskar Kaltum. Maganar Hajiya Karama ya sanya ta janye idanunta daga kan hoton. Murmushi yana subucewa daga fuskarta, ta girgiza kai gami da saukar da kan nata ƙasa. Shiru ne ya ratsa ɗakin na wasu sakanni, kamar ba kowa a ɗakin. Ajiyar zuciyar da Hajiya Karama ta sauke ya sa Kaltum kallonta. Suka haɗa ido, sai Hajiya Karama ta gyara zamanta. Shekara kusan 28, amma har yau zuciyata ta kasa gasgata ɓacewar Rehana, wadda ta ɓace rana tsaka, sama ko ƙasa, a lokacin Samir na da shekara 5 a duniya. Bayan ana tsaka da wata hatsaniya, ba a gama kamo bakin zaren ba. A yadda Jidda ta ce, a gaban Samir aka yi. Ta ce ne ta gaji da zama da Rashid, dama kara take mishi, ita ba sahar aurensa ba ce. Akwai maza da yawa dama da suke dakon fitowarta. Ta ba shi wata wasiƙa ta tabbatar da dukkan abin da ta faɗi cewa Rehana ta ce, kuma tabbas kowa ya san rubutun na Rehana ne, hatta da 'yan uwanta sun tabbatar da hakan. Hatsaniya da ake tsaka da yi da kuma wannan abin da ya faru ya haifar da gagarumar tsanar Rehana a zuciyar Rashid, abin da ya sa ya karkaɗe hannunsa daga batun nemanta. Wannan ne kuma ya hasala danginta waɗanda 'yan asalin ƙasar Sudan ne, suka ga ko ba komai ai matarsa ce, kuma shine silar zuwanta a ƙasar nan. Bugu da ƙari, su ba su da ido a Najeriya, shine zai shige musu gaba wajen batun neman Rehana, amma ya ƙi ƙasa ƙasa ya ƙi. Ya ce dama can yana da hujjojin da ke nuna cewa ita ɗin bibiyar maza take. Haƙuri ya yi da ita. Me ya ya zauna a duba matsalar ɓatanta, sai saki da ya rubuta mata ya baiwa 'yan uwanta takardar, ya ce idan sun ganta su wuce da ita ƙasarsu. Shiru Hajiya Ƙarama tana sauke numfashi, da alama har kwanan gobe abin yana taɓa ta, bai wanke daga zuciyarta ba, yayin da ta jefa Kaltum cikin zuzzurfan tunani. Tun kawo Rehana ƙasar nan babu wanda ta shaƙu da shi irina. Hasali ma a sannan tare muka ƙarasa karatu ni da ita. Ba ni da aminiya kamar ta, saboda mu biyu mahaifiyarmu ta haifa, kamar yadda ni ma ta mai da ni ‘yar uwarta a sannan ina gidana. Ni na so karɓar bakuncin dangin Raihana da suka shiga neman ta babu ji babu gani, amma saboda fusatar da suka yi suka ƙi sauka, suka kama hotel. Lamarin da ya matuƙar girgiza mu shine iyakar nema mai sunan nema mun yi wa Raihana, amma babu ita babu dalilinta. Cigiya kafafen yaɗa labarai babu inda ba a kai ba, shiru makatau. ‘Yan uwanta sun share watanni suna nema amma babu nasara, har suka koma ƙasarsu. Suna zuwa lokaci bayan lokaci, amma har yau da nake baki labarin nan babu labarinta. Wannan dalilin ne yasa muka saddakar cewa an sace Raihana ne an kuma kashe ta. Amma idan tana raye, ko da bata kawo kanta ba, yadda cigiyarta ta watsa a nan ƙasar da ma waje, ba shakka ba za a rasa wanda zai kawo rahoton ganinta a wani waje ba. ‘Yan uwan Raihana sun jima da sarewa, sun ma tattara sun bar ko da leƙen ƙasar nan. Laifin Rashid ya sanya suka daina koda waiwayar Samir, wanda shi ma ban san dalilin da ya sanya tun tashinsa bai sha'awar ya je dangin mahaifiyarsa ba. Tun ina masa magana lokaci bayan lokaci, ni ma har na haƙura na ƙyale. Tabbas jikina har yau yana bani Jidda tana da hannu kan ɓacewa da mutuwar Rihana. Har yanzu na kasa jin ƙaunarta a raina, kuma zuciyata ta kasa gamsuwa da soyayyar da take nuna wa Samir. Maganar Hajiya Ƙarama ta katse, da alama tana haɗiye ɗacin da ya taso mata ne. Duban Kaltum ta yi, ita ma tana jin wani abu cikin zuciyarta, tana kuma sake kallon hoton da ke makale. Ba shakka ita ce a jikin hoton da Biba ta ɗauko. To me alaƙar Biba da mahaifiyar Samir ɗin? Me haka ya yi tasiri a ran Samir da ya sanya ya nesanta da dangin mamar shi? Me alaƙar matar da ke gidan masu lalurar hankali da wannan matar? Tabbas akwai kamanni a tsakaninsu.
Sai dai akwai wasu bambance-bambance kuma da ta kasa gane su. Me ya alakarta da Momi har ta ziyarce ta a wannan lokacin? Na jima ban yi wannan maganar da wani ba sai ke Kaltum. Ban san me yasa ba, haka nan na ji ina sha'awar baki wannan labarin. Ƙila za ki taya mu da addu'a, addu'ar da har kullum mu masoya Raihana muke yi, kan koda kabarinta ne Allah ya nuna mana shi. Kaste da kanta tana jin tunaninta na hautsinewa, yana son haɗa mata fuskokin nan uku a waje ɗaya. Allah ya shiga lamarin. Amin dan nabiyar rahmati. Hajiya Karama ta amsa tana janyo wayarta, yayin da Kaltum ta ci gaba da son daidaita makamar waɗannan zantukan da dukkan hasashen zuciyarta a mizani guda, yadda za su bata cikakken bayanin da take so. To ya Rashid ko dai suna hanya har yanzu bai ƙaraso ba, gashi an kusa fara ɗaurin auren kuma wayar shi a kashe. Hajiya Karama ta maganar tana sauke wayar daga kunnenta, sai ta tashi tana nufar ƙofar fita daga ɗakin. A babban falon ya Dikko suka ci karo da Momi, wadda ke keto falon cikin shigar alfarma ta wani baƙin material da ya haska ta sosai. Sai sheƙin duwatsu da aka yi masa ƙawanya da su yake yi. Tun daga wuyanta zuwa hannunta design ne na jewelry da ke sheƙi suma, bayanta kuma photocopy ɗin ta ce wato na juwa biye da ita, tana hura hanci tare da yi ma kowa kallon ɗaya-ɗaya. Kusan wannan ɗin halayyar ta ce, kada ma ta ga 'yan son zuciya da neman gindin zama, haɗi da masu ganin ƙimar Momi saboda yawan kyautatawarta na miƙa gaisuwa da girmamawa. Cikin salon nan nata da ko da yaushe take amfani da shi, wato fara'a da sakin fuska, take amsawa kowa kafin ta mai da hankalinta ga Hajiya Karama ta soma gaida ta. Ba tare da ta damu da cewa ita ɗin ce matar yaya ba, ita ya kamata ta gaida. Kamar koyaushe ta amsa mata babu yabo babu fallasa. Ta yi gaba zuwa ɗakin Yadikko. Momi na biye da ita a baya. Tsohuwa ce sosai, don gaba ɗaya kanta ya cika da furfura. Sai dai kuma yadda ta yi ƙuruciya mai cike da nagarta da bin Allah, sai tsufan nata ya zo mata da kyau. Bata rasa haƙora ba kamar yadda bata rasa hankalinta ba. Hannu biyu ta karɓi Momi kamar koyaushe, saboda yadda Momin ta maida ta kamar ita ce ta tsuguna ta haife Professor Rashid. Hajiya Karama na daga gefe tana ta gwada wayar Professor ɗin, amma still dai ta ƙi shiga, saboda sun riga sun yi magana da ita kan cewar zai iso nan da awa 2 ne. Akwai ganawar da za su yi shi da ita da Yadiko kan auren Samir. Tsaki ta ɗan ja, sai duka suka kalle ta. Yadiko, na kasa samun yaya Rashid. Ban san ko matsalar network ba ne irin na ƙasar nan. Muna ɗaya ashe, ni ma tun da na fito daga gidan Hajiya Shuwa nake gwada kiran nasa, amma ban same shi ba. Momi ta faɗa fuskar tana nuna damuwa. A jiya zuciya Hajiya Karama ta saki ta dubo agogo, amma ya ci a ce ma ya ƙaraso, in dai ba fasa zuwan yayi ba. To Allah ya sa lafiya, ya duka ta faɗa. Amin, duka suka amsa a kusan tare. Ba kasafai tafiya zama waje ɗaya ita da Momi ba, amma wannan karan sai ta kasa tashi, ta ci gaba da zama a wajen. Turo ƙofar da aka yi ya sanya su ɗaga kai, kowa ya ba wa ƙofar hankalinsa. Samir ne ya bayyana. Kana duban fuskarsa zaka san cewa cikin tsantsar tashin hankali yake, sai dai yana ta ƙoƙarin dannewa da kuma ɓoyewa, amma hakan bai ɓoyi ba a idanun Hajiya Ƙarama, don haka sai ta miƙe tsaye cikin dakiya da ƙarfin zuciya ta ce, yanzu aka kira ni a waya, su Daɗi sun samu hatsari a hanya cikin Bauchi. Dukkansu suka miƙe tsaye suna zabga salati. Hajiya Ƙarama hannu a ka a matuƙar ruɗe, Momi hannunta bisa ƙirjinta, idanunta a waje. Hannu ya ɗaga musu cikin son kwantar musu da hankali. Kar ku ɗaga hankalinku, ba wani mummunan abu ba ne ya faru da shi. Ban gaya wa kowa ba, ku yi addu'a, zan je na dubo yanayin da yake ciki ni da Amiru. A ruɗa Hajiya Ƙarama ta ja mayafinta, Momi ta biyo bayanta. Mu tafi tare Samir, mu je tare. Hannu ya sake ɗaga musu. A'a Hajiya, ku yi haƙuri, ku zauna. Za mu je mu duba duk abin da ake ciki za ku ji. Da kalaman kwantar da hankali ya samu ya sha kansu, duk da cewa shi ma a sare yake. Hakanan zallan tashin hankali yake ji yana ɗawainiya da shi. Ƙauyen Ɗinya. Kowane lokaci irin wannan tun bayan zamantowarta ita ɗaya a sashen. Lokaci ne da yake zame mata ba ta aikin komai, domin kuwa tana gama komai nata da wuri, sai dai ta zauna ta yi sana'arta, wanda kullum kwanan duniya take haɓaka, wanda ta samu ƙwaƙƙwaran jari daga wani tallafi da wani bawan Allah ya bayar ga mata marasa galihu da ke ƙauyen. Kuma cikin ikon Allah sunanta ya fito a sahun farko, abinda ba taɓa zata ko tsammata ba. Haka adadin kuɗin da aka bata ya bata mamaki ƙwarai, don kaf tsawon rayuwarta ba ta taɓa mallakar kuɗi makamancin haka ba. Sai ta gama kallonta Daga ɗan nesa, sannan ta kwaɗa sallama sashenta tana taɓa baki, sai ta ɗaga kanta ta dube ta, kana ta amsa mata. Ƙarasuwa ta yi ta tsaye a kanta, hannunta a ƙugunta, ta fara magana. "Ni wallahi Zuwaira, kullum kwanan duniya mamaki kike bani. Ke kamar ma baki damu da ɓacewar ɗiyarki ba sama ko ƙasa. Kin kama sana'a ba ji ba gani. Ko tunanin mijin nata ya saida ta ko ya ɓatar da ita ba kya yi." Ajiye abin da take auna man kuɗin da aka kawo mata ta yi. Ta tada kai sosai ta kalli Inna Laure. "Ke kin taɓa ganin wanda yake da Allah ya kuma yi imani da wanzuwarsa da kuma cewa shi ɗin yana cikin lamuran bayinsa ya girgiza? Kin taɓa ganin wanda yake addu'a bisa yaƙinin Allah na jinsa ya kasance cikin damuwa?" Baki Inna Laure ta taɓe, don ita san ba haka ta so ta ga Zuwaira ta kasance ba. So ta yi bayan tafiyar Kaltum ta lalace, ta ɗaiɗaice, tunda dama ita ce mai agaza mata. Sannan kuma ya zamana ita kanta Kaltum ɗin bata kai wannan lokacin ba babu labarinta. So ta yi cikin wata 1, 2 ko 3 ta dawo gida a wulaƙance, tunda ta ƙi auren Auwalu. Duk da cewa yanzu ma tana ƙasa tana dabo, tunda ba a san duniya ko nahiyar take ba. "Ai shikenan, zuwa ne na gaya miki dama, kada ki ce ba a gaya miki ba. Kin san idan ana harkar arziki kunya ake ba wa tsiya. An jima kaɗan za a kawo kayan lefe da na sa ranar Asiyatu, yarinya haihuwar la'asar." Murmushi ummansu ta yi. "Kai, masha Allah, ‘'yata Asiya lokaci yayi. To Ubangiji Allah ya bada sa'a, ya kauda dukkan abin ki," ta faɗa tana ɗaukar abin awanta ta ci gaba da aikinta. Dan ba ta da abin faɗan da ya wuce wannan, tunda take bata taɓa ganin neman aure irin na yaran gidansu ba. Daga Asiyan har Kaltum kamar yaran tsintuwa, har gwara Kaltum siya mata aka yi, amma Asiya fa su suka ce sun ji sun gani. Kaf maganar aurenta da Alhaji Dauda har kawo yau babu wani magabacinsa, abokansa ne suke aiwatar da komai. Ko kayan aurensa da za a kawo ɗin abokansa ke tsaye kan komai, amma ko a gefen silifas ɗin kawo Iliya ko ita Inna Lauran, iya kuɗin da yake ɓarar musu kawai ya ishe su, ba abin da ya shafe su da yanayin yadda komai yake tafiya. Kamar haɗin baki, Inna Lauran bata jima da barin wajen ba, ta jiyo gudar mutanen da za su jeran Wasila, wadda za a ɗaura aurenta a gobe da Nasiru. Nasirin da sai da Umma ta masa nasiha da gaske sannan ya haƙura ya bi abin da mahaifiyar Salantai ke so na auren Wasila da ta wajabta masa, wadda ita ta uwa ta makarbiya ta gabatar da komai na auren. To a ɗaya ɓangaren kuma, kallo ɗaya za ka yi masa ka karanci zallar ruɗani gami da tashin hankali da ke saman fuskarsa. Gaba ɗaya launin idanunsa sun canza. Yana tsaye ƙyar a gaban gadon da Daɗi ke kwance, sashe na musamman na intensive care unit, wanda na'urori ke faman aiki a kansa cikin cikakkiyar kulawa. Tun ranar da aka kawo shi asibitin washe gari aka sanya ran farfadowarsa, sai gashi an kwashi kwanaki 5 amma babu batun farfadowar tasa. Abin da yasa aka ɗauke shi daga ɗakin da yake aka dawo da shi nan ɗin tsawon kwanaki 4 kenan, wanda hakan ya sabbaba tashin hankali da ruɗani a familin Professor Rashid. Ba family ɗinsa kawai ba, hatta abokan siyasarsa da ma kasuwancinsa gaba ɗaya. A hankali ya sauke hannayensa da ke rungume a ƙirjinsa, ya juya a hankali saman ƙafafunsa ya fice daga ɗakin. Yana jin wani nauyi na sake mamayarsa dangane da situation ɗin da mahaifin nasa ke ciki. Bai taɓa tsammatar soyayyar mahaifinsa na dankare a ruhinsa ba sai a wannan lokacin. Bai taɓa tunanin akwai wani barbashin soyayya tsakaninsu ba sai a yanzu da ya ga yana dab da rasa shi. Yana fita farfajiyar da ke gaba da ɗakin dukkaninsu suka miƙe, ya bi su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Gaba ɗayansu ahalin Profeso ne, kowa ya sa shi gaba da idanunsa, wasu na tambayarsa, kowa so yake ji labarin wani canji ko ci gaba game da ciwon nasa, tunda shi ɗaya ne mutumin da suke bari ya shiga wajensa. Ɗauke idanunsa ya yi daga fuskar Hajiya Ƙarama, wanda cikin kwanakin nan yanayinta kawai zai nuna maka tashin hankali da take ciki. Ya mai da idanun nasa gefen hannun hagunsa inda sheshshekar kukan Jawahir ke tashi, ta ɗora kanta saman kafaɗar Kaltum. Idanunsa ya maida fuskar Kaltum ɗin, ita ma kamar sauran ahalin gidan ta rame har fuska. Yana sane da yadda take ɗawainiya da zirga-zirga kullum sau babu adadi tsakanin gida da asibiti, kawo abinci da sauransu. Duk da abincin ba wajen kowa yake ciwuwa ba. Yana ganin bai mata adalci ba idan ya barta tana ci gaba da ganin tashin hankali da iyasu familin Professor Rashid ya shafa. Ya kamata ya kai ta inda za ta yi nisa da su. Jikinsa alhamdulillah, sai dai yana buƙatar addu'ar ku dai, ita ce amsar da ya iya basu.
To masu sauraro, ku biyo ni domin jin ci gaban wannan labari.